Falmata, tun da muka da taso kin kasa cewa komai. Na yi ma ki tsaya ki wanka kin ki, me yake faruwa ne kike shigo?
Ba komai, ba abin da yake damuna.
Kin ga ina ganin jibi ko zan yi tafi Kaduna, akwai wani ɗan bita da za mu yi na kwana 2. Me zai sa ba za ki shirya mu tafi tare ba?
Kaduna kuma?
Eh, Kaduna?
Wallahi ba zan samu damar zuwa ba.
Ah, saboda me? Kin kai matsayin jami'a da hankalinki da komai, ai kina da yancin ki. Kin ga ki gaya musu wani course ne mai zafi kike, ki gaya musu ma course ɗina ne ma. Za ki zauna a hostel ki ɗan yi karatu.
Allah ko?
Ƙwarai?
To shikenan, zan duba in gani.
To sai yaushe? Falmata, na, Falmata.
Zuwa ne ka ɗan wani abu.
Ki sani idan shashanci yana damunki, ba kowane malami ne ya zama shashasha a cikin wannan makaranta. Na lura da ke a yawancin lokuta sai ki zo kina wani kanannaɗa, kina wani yauƙi, kina wani kauɗi, kina kwalisa. To me kike nufi? Ba abin da zaki burge ni da shi. Ni idan kina so ki shirya da ni, dole ki zage ki zage dantsanki, ki yi ɗamarar aiki kamar yadda iyayenki suke biyan kuɗin makaranta a kanki domin ki yi karatu. Ki tsaya kamar yadda kowane ɗalibi da ɗaliba suke tsayawa su yi don su kai ga nasarar cin jarabawarsu. Idan ba haka kika yi ba, ki sani ni ba abin da zan iya miki. Don ba ki yi karatu ba, ba zan rubuta kin yi bisa wani son zuciya ko wani abu ba. Abin da kika shuka shi za ki girba. Ba da ni ba. Ki kuma tattara ki bani guri ki tafi, kar in sake ganin ki ana in ba wani muhimmin dalili ba. In kuma da muhimmin dalili kar ki sake zuwa mun a cikin irin wannan shiga da ba da ni ba.
Haba malam, ya kamata kai wani abu a kai fa.
Ke, duba, kama hanya ki bar nan, ki sake zuwa mun ofis ne. In kuma kika sake haka, zan yi miki abin da za ki yi mamaki, ba ki taɓa zata ba. Ki tafi ba ni ƙara zuwa.
Malam, dama akwai wasu 'yan tambayoyi da muke so mu yi. Kaman lectures ɗin da ka yi a ciki, da ka ce kusan komai an same shi daga nature. To abun ya ɗaure ma kowa kai, sauran ɗalibai ma ga su duk ba su fahimta ba, shine na ce to in Allah ya yarda ni zan jagorance su mu zo saboda mu ji ya abin yake.
Abin nan na koyar da ku a class bit by bit yadda kowa zai fahimta, amma yanzu ka zo ka tsare ni a waje baka fahimta.
Sorry sir. Ba wai ni ne kaɗai na ban gane abin ba, wayannan jama'a da ka gani akwai sauran jama'a da yawa nan can, duk inda ka ga an yi gungu na ɗalibai sun zo ne suna tambaya akan ba su fahimci abin da ka yi lectures akai ba. Shi yasa ni a matsayina na shugaban ɗalibai na ce zan shugabance su mu zo mu tambaye ka saboda ka mana bayanin da za mu fahimta.
To su philosophers abin da suka ci, duk abin da ba za a gan shi ba, ba za a ji ƙanshinsa ba, ba za a taɓa shi ba, to wannan abin babu shi. Kuma sun faɗa sun ce komai daga nature ne ya samu. Idan ka duba kamar ƙasar India, addinin Hindu, Suna da alloli sama da 30,000 wadda suke bautawa. Irin su Shiva, Rahama, Vishnu, Ganesh, Govinda, Jemaya, Krishna, Sahi Baba da shauransu. Saboda haka an ka duba Christianity, suna bautawa cross, suna girmama Mother Mary. Kuma a cikinsu akwai mabiya Trinity. Kuma dukkansu nan kowa ina claiming da na addinin Hindu da kuma namu, da kowa ina claiming cewa shine nashi daidai.
To sa yanzu tun da ka ce komai daga nature yake, in haka ne mu da muke ibada dan neman lada daga Allah, me makomar mu?
To ai kaji, ku kaɗai kuke yin addini? Don me za ka min tambaya? An ɗauke ni ne don koya muku wannan abu. Wannan abu da ka tambaya, ka je ka samu wanda abin ya shafe su. Amma ba ni za ka tambaya ba. This is a silly question.
Joy, abin da ya sa na kira ki, mun zauna malamai mun tattauna, kuma ya zama wajibi mu kira ku mutane irin ku magana dangane da irin abubuwan da suke faruwa. Da wani dalili me zai hana ku daina shiga irin wannan? Domin shi yake ba da goron gayyata wani kowane irin, ba kowane mutum zai iya daurewa a cikin zuciyarsa ba sai ya nemi. Hakan na baki shawara, ku daina irin wannan al'adar, ba ta san ba ta yadda da wannan. Hasali ma addinin ku bai yadda da wannan ba. Za ki yarda da ni idan na gaya miki ki je ki duba First Corinthians chapter 11 verse 3, ya hana ku wannan. Haka in kika duba a Timothy, je ki duba chapter 2 verses 9, shi ma ya yi maka magana, it's prohibited a ce mutum ya yi amfani da irin wannan. Don haka you are advised to stop type of dress irin wannan, ba daidai ba ne, this type of dress.
Na fahimci ba tun yau ba. Kake son sai kowa ya zama very close akan addininka. Ni a ganin na wannan shigar da nake ba wani abu ne. Saboda idan har tana da matsala, a church ne ya kamata a yi mana bayani. Ni a ganin ba wani matsala ba ne.
Dan Allah ka yi haƙuri ka samu damuwa wannan. Dan Allah, dan Allah ka yi haƙuri. Baka samu ba zan samu damuwa wannan.
Kaga ka dame ni fa.
Dan Allah.
Tun daga ofis kana ta bina, me kake so maka? Kai, bari ka ji in gaya maka. In duk professor din makarantar nan babanka ne, ba zan sa maka hannu ba. Wallahi ba zan sa hannu ba. Kuma in na tafi ka ƙara taku ɗaya, ranka zai ɓaci. Ka ji abin da na gaya ma, ranka zai ɓaci.
Ya ne, lafiya?
Yayi malam na biyo ya samu hannu a takarda aiki.
Malam.
Ah, Falmata.
A'a, amma da Allah.
Kwana biyu.
Lafiya lau kai yaron nan samu, wallahi dan uwana ne. Wallahi.
Wancan yaron mai nacin tsiya?
Wallahi dan uwana ne zai ke gaya mu.
Sai dai ne sayin din saboda ke.
To a taimaka min.
Amma da na ce ai ba zan yi ba. Tun da zai ki tafi na har cikin ofis.
Ya haƙuri, ka taimaka min.
To Falmata, ya za a yi ne? Ne kira ki da yamma?
Ok, ba damuwa.
Allah? To shikenan. Shikenan.
Thank you.
Sai na zo.
Fasbir, fasbir, ku dubi Allah malamai.
Ka sha an sa maka?
Eh. Na gode.
Ga tausaya ɗalibai.
Na gode.
Haka zai sa ku zama jarumai. Ku dubi Allah malamai.
Kai ma ga sunanka nan, ga numban ka nan. Kai wini. Kai!
Kaga jifin da na buga kuwa? A tun yaushe? 4.4 fa.
Alo Abakar.
Kai, abokina, kaga jifi na kuwa?
Kana ina? Kana ina?
Kashe wannan ka ganawa mana.
Kana ina? Cafeteria?
Bari.
An kafe, an kafe, ka zo ka gani. In duba ma.
Hello? Mom, wallahi result yayi kyau amma na mana status yau da safe. 4.4 na buga. In na dawo zan baki labarin komai.
Ya exam sai? Kin ci? Oh my God, congrats sister. Bari in je in duba nawa. Falmata! Menene?
Wallahi ciki na ne yake ji ciwo, ina jin amai.
Sannu, sannu,
Ciwon ciki fa.
sannu.
Wannan shi ne gaskiyar abin da ya faru.
Babu mai laifi sai ke. Ke kika mai da mai kanki sa kare, ke mai da kanki kamar wata gyaɗa. To amma fa ki sani duka kahohin nan na watsa labarai da taskar labarai da labaran mako da inda ranka da kowane gauta duka in gaya miki sai na bi shi na yaɗa shi. Duniya sai ta ji shi, kowa sai ya san abin da ya a matsayin shi na malamin makaranta.
Hajiya, wannan al'amarin ba na haka ba ne. Za mu ɗauki mataki, za mu je mu samu shugabannin makarantar su nema mana haƙƙin na wannan cin zarafi da imani, su ɗauki ɗansa su miƙa masa. Idan hakan ba ta samu ba, za mu mataki da shari'a da ƙarfin shari'a sai ya karɓi ɗansa. Ba za mu yi abin da zai.
Ke? Ba na cika ƙara zuwa nan ba? Kina hauka ne? Ke tsinan ne a ɗan gare ɗe. Wannan! Kina gani me ya kawo ta nan?
Ɗa ne a bayanta take goyi shi, kuma mata aure ce. Mijin ya ce ba zai amshi ɗan ba dan ba ɗansa ba. Ita kuma ta ce ɗana kai. Mun zauna da mahaifinta, mun gama yanke hukunci. Ya rufa mana asiri. Ya ce ba zai je tonawa makarantar nan asiri ba domin shi kansa yana so ya rufe asirin yarsa. Amma abin da aka kawo matsaya shine da kai da mijinta da kuma ɗan za a je a yi muku gwaji na DNA. Wanda ɗa ya kasance nashi ne sai karɓa abinsa.
Awon jini? Ina ne ina wannan kuma ni da addini na ya hana wannan ranka daɗe.
A ina addini ya hana? A wani hadisi ko kuma wace aya ta Kur'ani?
Addini ya hana bincike.
Bincike ka jahilci abin, ba irin wannan bincike ake nufi. Wannan binciken ya halatta saboda ta wannan binciken ne za a iya gane gaskiya akan wannan al'amari da ke ƙasa.
To mutunci wannan ba isa ya kare ba, da mutunci na a gari a ce ni na zo ana irin wannan abu da ni da 'ya'yana. Ranka daɗe.
Ka faɗi wata kalma mai kyau, mutunci. Wannan mutuncin naka da kake magana akai shi ya kamata ka je asibiti ka kwato a tabbatar da cewa ba kai ka aikata wannan laifin. Kuma ciki da gaskiya ai wuƙa ba ta huda shi, me yasa kake jin tsoro? Idan ka je asibitin nan in ka tabbatar da ba kai ka aikata wannan abun ba, za ka fito lafiya, sannan za ka iya kai ƙara kotu kai claiming damage saboda za a bata masu suna. Ta wannan hanya ne kawai za ka iya karɓar mutuncinka. In har ka tabbatar da cewa akwai mutuncin. A'a.
Ranka daɗe. Ranka daɗe, ranka daɗe. Ta ɓaci ba. Wallahi ta ɓaci. Hai, son zuciya, son zuciya.
Fasbir,
Ce shekara 50 da wani abu a ce mutum bai daina biye-biye ba, wulaƙanci.
fasbir, fasbir.
A yau ne za ku ji cewar wasu daga cikin ɗaliban da ke jami'ar babban yankin nan sun yi ƙorafi kan korarsu da aka yi ba bisa ƙa'ida ba. Mariya Yusuf, ɗaya daga cikin ɗaliban, ta shaida wa 'yan jarida cewar hukumar makarantar ta sallame su ne bisa zargin su da rashin mai da hankali akan karatun nasu. Ta ƙara da cewar hukumar makarantar ta yi haka ne ba tare da lura da ƙoƙarin wasu daga cikin ɗaliban ba. Daga cikin ɗaliban sun haɗar da Kabiru Ali daga fannin kimiyya da fasaha, Bilkisu Garba da Hafsatu Bala daga sashen bincike da kula da lafiyar al'umma. Don haka suna roƙon gwamnati da ta sa a kan lamarin nasu. Mansur Manga, sashen bincike da kula da lafiyar al'umma.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani irin rayuwa ce haka?
Ki haƙuri, ki daina kuka, ki haƙuri.
Mai unguwa.
Alhaji Allah.
Abinda nake so ba, sai a sanar da al'umma a taru gobe nan wajen ka, ni ma zan so. Allah ya kawo wanda aka gina asibitin nan domin mu zauna mu tattauna ranar da ya dace mu buɗe asibitin nan. Likitan mu ya dawo wanda zai taimaka ma al'umma. Shine magana.
Komai yayi. Alhamdulillah.
Eh, ƙwarai da gaske. Kuma ya kyauta wallahi. Kaga yayi karatun yadda ya kamata. Yanzu mu hankalinmu ya kwanta tsaf. Mai unguwa, mai unguwa. Wallahi na ji daɗi. Yanzu sai tunanin sawo motan ambulan ko? Ta ɗauka marasa lafiya ko ta cikin. Haba malam, abin fa za mu yi shi da gaske ne. Sadakatu jariya fi sabilillah.
Allah saka da.
To me amfanin dukiya? Ba mutuwa zan tafi da ita ba. Wannan shine.
Allah saka da.
Allah ya ba mu ikon yi.
Allah saka
Allah ya ba da ikon biyayya. Kaga wannan asibiti? Ban fa gina shi ba sai dan kai. Abdul, sakamakon irin abubuwan da suke faruwa a cikin wannan al'umma tamu a garin nan, mace-macen mutane ya yi yawa saboda rashin lafiya da ake fama da ita ta karkara, musamman kuma mata waɗanda suke da juna biyu, su ɗinnan kansu tashin hankali ya same mu. In aka ce yau mace ba ta da lafiya, to sai abin da hali yayi, sakamakon ko in kula da biris da hukuma ta yi da mu a karkara. Babu. Na ɗauki kuɗi masu ɗimbin yawa na narkar na kai ka ƙasar Turawa Ingila, ka je ka yi karatun aikin likita don ka zo ka taimaka wa al'umma da suke ta fama a mutu can, wacce rashin lafiya ta faɗa wannan annoba irin wannan ta zo ƙasa, ba mu da mai kulawa sai Allah. Na ce ka zo ka yi, na gina wannan ɗirkeken asibiti, ka ce ka zaɓi ka je ka zauna cikin Turawa. Kai baka tashi cikin su ba, ba a haife ka cikin su ba, ka bar mu ka bar al'umma. To ni tambaya ɗaya zan maka, shin shi shugaban ƙasar Ingilan nan koko na Turawa gaba ɗaya akwai wanda ya ɗauko kuɗi komai ƙanƙanta sa ya ce ga gudunmuwarsa ka je ka yi karatun aikin likitan nan? Ni fa ne. Ni ne. Ina maka umarni da ka duba ka ga irin azabar da ake sha a karkarar nan, kai ba ka duba wannan. Kuma in za ka yi karatun ta natsu, ina ganin cewa kai ɗana ne, za ka share min hawaye. Shi ya sanya na baka wannan dama, ban damu da abin da na kashe ba don ka je ka samu ilimi. Kai, bari in tuna ma abin da ka manta. Mahaifiyarka ta rasa rayuwarta ne a cikin karkarar nan sakamakon rashin kulawa, babu asibiti. Hanyar naƙuda ta rasa rayuwarta, aka rasa biyu. Amma kai babu abin da ya shafe ka, wannan ma bai taɓa ka ba. Ina ma tuni da ka duba wannan, ka dawo ka zauna don ka taimaka ma al'ummar da aka haife ka a cikinta. Ka ba da gudunmuwa ga wannan al'umma. Shi ya sanya nake maka wannan huɗuba. Abdul, ka ji da kyau.
Abba, gaskiya ba zan iya ba. Na riga na yi signing contract da mutanen nan. Na yi musu alkawari akan zan koma in je in yi aiki da su. Result ɗina ya yi kyau. Sun yi alkawari, sun bani aiki. Wannan aikin da suka bani, Abba, a ƙasar nan ba zan taɓa samun aiki irin shi. Kuma Abba, ka duba security ƙasar nan da yanayin rayuwar ƙasar nan. Kuɗaɗen da suke biyan mu, Abba, a nan ƙasar nan ba za a biya mu ba. Ka yi haƙuri, Abba. Ina nema ka taimaka min, ka bar ni in koma saboda alƙawarin da na musu. Ba zan iya aiki a ƙasar nan ba.
Na yadda. Tun da abin da ka faɗa kenan, to abin da nake so da kai Abdul, ka riƙe shi guda ɗaya ne tal. Don Allah, don Annabi, ka cire kanka da cewar kana da uba. Ka manta da wannan, ba ka da uba. Ka riƙe. Idan kuma ka ce a'a, wannan ba ta yi ba, to ni fa na fa zare cewa ina da wani ɗa Abdul a duniya. Da kai Da matacce a wurina duka abu ɗaya ne. Ba a yi ka ba, ban san ka ba, kuma ba ka cikin zuri'ata. Na cire ka. Wannan shine magana. Ba duniya ba ko lahira, ba ruwana da kai. Na gama magana ta.
Shikenan Abba.
Yaya! Yaya, dan Allah ka
Ke! Hankali da abin da bai dame ki ba. Ba shi wuri. Dube ka. Hajjiya ki tsine ma yake. Gashi nan wurin.
Abba, na zo ne in sanar da kai cewa na canja course ɗina zuwa health. Ba don komai ba sai dai in share ma hawayen abin da ya yi maka. In kuma cika maka burinka na ganin ka taimaka ma mutanen garin nan namu. Na yi alƙawari zan riƙe asibitin nan kamar yadda kake so.
Allah ya maki albarka. Daɗin haihuwa kenan. Haihuwa mai daɗi.
Wato duk tsare-tsaren da ya kamata mu yi mun yi. To amma yaran ne ba sa son zama su yi karatu sai lokacin jarrabawa su yi ta zafin kai suna so su ci jarrabawa.
Ba haka ba ne. Ba zai yiwu a ce gaba ɗaya yaran da suka yi ƙorafi kowanne daga cikinsu ba shi da gaskiya. Abin da za a yanzu shi ne za a ɗauko gaba ɗaya takardun ɗaliban da suka zauna a jarabawa har suka yi ƙorafin cewa sun tsallake jarabawa amma an kada su. Za mu duba waɗanda suka haye za su haye, waɗanda ba su haye ba kuma sai su sake jarabawa. Maganar a ce za a yi musu kuɗin goro, hukumar makaranta ta ce wai gaba ɗaya ba za a mishi ƙorafin su ba bai taso ba. Wannan shine abin da ya kamata a yi.
Sai kowa ya dage ya ƙoƙari a bashi makin da ya kamata, ko ba haka ba?
Gaskiya ne ba.
Shi ne ya kamata ke.
Burinku ya cika, hankalinku ya kwanta, azzalumai macuta maciya amana.
Sai me dan an kore ni a wannan la'anan na makarantar taku?
Baiwa Allah, me ya faru kika zo kike wannan tijara haka?
Baka da abin da zaka gaya min. Kana nufin baka san irin ta'asar da wa'innan azzaluman malaman suke a wannan makarantar ba ne? Kamar su Baba Tunde da Afa da Victor da ɗan Asabe. Allah ya isa tsakanina da ku. Musamman ma kai mugu azzalimi, kamar yadda tun a baya kana shi takobin sai ka da ni. To burinka ya cika. Ka aikata abin da kake so. To ka sani, in tunaninka ka fi ƙarfi na anan, Allah ya fi ƙarfinka, ya fi ƙarfin duk abin da kake takama da shi. Insha Allah, ƙarshenka sai ya zama mummunan ƙarshe. In Allah ya yarda, kai ma sai Allah ya taɗe ka a filin hisabi. Allah ya isa.
Jikina bai taɓa sanyi kamar yau ba. Haƙiƙanin gaskiya, an zalunci yarinyar nan daga ganin abin da ta aikata.
Wannan yarinyar ba ta da hankali, ba ta da ƙoƙari.
Ba ita bace ba ta da ƙoƙari. Ku ne ba ku da haƙurin zuge bakin aljihun biyan buƙatar zuciya.
Allah ba ta da tarbiyya ba, kana ganin inda ta shigo mana.
Ku tarbiyyar ce ta muku yawa har kuke aikata abubuwan da kuke aikatawa.
Inda ta shigo mana.
Kallonmu da masu sauraronmu, barkanmu da warhaka. A safiyar jiya ne muka samu labarin rasuwar wata ɗaliba mai suna Hafsa Bala. Ta rasu ne a sakamakon taɗe ta da aka yi yayin da ta zana jarrabawarta. A wayewar garin yau ne waɗansu 'yan ƙunar baƙin wake suka kai samame, wanda harin nasu ya sanadiyar mutuwa mutane 10 tare da jikkata mutane 22. Masu sauraron mu, ga labaran bi da bi. A wayewar garin yau ne Juma'a, babban limamin wannan gari Sheikh Ali Al-Ansari ya gabatar da huɗuba da kakkausan murya. A cikin huɗubar wanda ta ƙunshi jan hankali ga hukuma, limamin ya yi kira ga gwamnati akan cewa ta kula kuma ta gaggauta ɗaukar mataki akan gurɓatattun malaman da suke cutar da 'ya'yan al'umma, waɗanda suke taɗe su a yayin da suka jana jarraba. Daga bisani babban limamin ya gabatar da addu'a tare da fatan alkhairi ga malaman da suke tafiyar da aikinsu tsakani da Allah ba tare da cutar da ɗalibansu. Sannan kuma ya yi roƙo ga hukuma ta gaggauta canza tsarin koyarwarmu zuwa ga tsarin ƙasashen da suka ci, waɗanda malamai suna samun ƙarin girma ne a gurinsu ta hanyar yawan cin jarrabawar ɗalibansu. A safiyar yau ne waɗansu 'yan ƙunar baƙin wake suka kai wani mummunan hari wanda ya sanadiyar rasuwar mutane kimanin 10 tare da jikkata mutane 20. Tafiyan maharan ke da wuya inda jami'an tsaro cikin farin kaya suka bi sawunsu. Bayan musayar wuta a tsakaninsu, jami'an tsaron sun samu nasarar harbe tayan maharan, wanda haka ya janyo motar ta tuntsira ta kama da wuta a daidai garin Larabar Limamai. Fitowar al'ummar garin inda suka yi cincirindo a kan. Kawo yau mun samu labarin babu mutum ɗaya da ya tsira a cikin wa'annan maharan.
Tunda kuka yi sanadiyar yarinyar nan ta rasa ranta ba tare da hakinta ba, ina tabbatar muku da cewa sai na ɗaukar mata fansa. Ɗaukar fansa kuma ba ta hanyar wa wanda daga cikin kuna ba. A'a. Ina nan zan rubuta comprehensive reports. Kowanne daga cikin ku sai na ɗauki ɗabi'unsa da halayensa na zayyana a ciki. Har yaushe? Har yaushe za mu zauna muna kallon kuna aikata irin wannan abin, muna cikin makarantar nan mun san baku da gaskiya ba mu ɗau mataki ba? Eh? Sai mun tsaya har gwamnati ta zo tukunna ta ce za ta ɗau mataki sannan? Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ku riƙa ɓata mana suna kullum muna kallo ba mu ɗau mataki a kai ba. Wallahi.
Dr. Muhammad Aliyu, abin da nake so.
Yi min shiru. Haka na da baki yin magana? Haka na da abin da ka gaya min? Kai kai sai ce min wani abu. To baka isa ba. Ina so in tabbata maka da cewa wallahi tallahi report ɗin da zan rubuta idan har na miƙawa hukuma wannan report ɗin, to ba makarantar nan ba, duk makarantar da take jihar nan ko kuma faɗin ƙasar nan in har za su yi amfani da shi, to sai an kawo ƙarshen wannan duk rashin mutuncin da ake wa 'ya'yanmu a makarantu. Har yaushe za mu tsaya muna jurewa? Kai kana da bakin magana? Me za ka gaya min? Sau nawa muna samun cases irin wannan daga gare ku? Daga gare ka, daga gare ka, daga gare ka. Eh? Kullum sai dai bar karfawa. Hatta kai yanzu a ce bai wa Allah ta rasa ranta ba tare ta aikata wani laifi ba, to wallahi ba ku isa ba. Wannan abin daga yanzu ya zo ƙarshe. Duk mutumin da ya aikata laifi za a hukunta shi, wanda bai aikata laifi ba kuma he will go scot free. To hell with you all.
Fara wannan aikin, kamin ya gama wannan abin ya afku.
Idan ba za ki damu ba, za mu tafi da wannan domin za su taimaka mana matuƙa akan gano gaskiyar mijinki.
Ya aka yi ne?
Lafiya lau wallahi.
Ya su kullu kuma?
Wallahi alhamdulillah.
Masha Allah. Allah. Ka san me yasa na kira ka nan wajen? So nake ne tambaya game da halayyar Dr. Ahmad Aliyu.
Dakta? Allah ya ƙara girma. Wato Dr. Ahmad Aliyu mutum ne mai inganci mai kirki. Wato dakta iya son ci gaban na ƙasa da shi sosai. Duk ɗalibansa ba wanda zaka ji yana kuka da shi. Dan ya ɗauki mu last semester ba wanda ya faɗa course ɗinsa. Wannan gab da faruwan wannan abin ma shine suka ɗan sha fama rikici da abokan aikinsa na game da irin yadda suke bi suke taɗe ɗalibai, ɗaliban ma musamman mata, su yi su yi kai mu ɗin ma maza sainin ma abin gagaran me ke wannan.
To amma su waye ne wannan malaman nasu?
Malaman akwai su kamar su Babatunde, su Afam da dai malamai da yawa wallahi. Mu mun rasa ma yanda za mu yi da su wallahi.
To shikenan. Na gode. Sai next time mun haɗu ko?
Amma kamar na ga kai ba na ganin ka nan school.
Ah, ni no, ni sabon zuwa ne ai. Amma wani department kake?
English Islamic.
Ba yawa, zan shigo mu gaisa ai.
Jira ni a cafeteria, jira ni. Jira ni a cafeteria. Eh, ba damuwa, kawai jira ni a nan din. Na gode, na gode, na gode.
Jama'a, assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ba wani abu ne ya sa muka buƙaci hukumar makaranta ta ba mu dama mu zauna da ku. A matsayinmu na jami'an tsaro, hukuma ta ba mu dama da mu gayyaci kowane mutum ne a faɗin ƙasar nan ya zo ofishinmu don mu zauna mu tattauna da shi. A matsayinku na ma'aikatan gwamnati da muka duba cewa akwai nauyi a kanku na kula da ɗalibai, Ya sa muka tattaki muka zo muka nemi izini don mu zauna da wasu daga cikinku. Kuma hukumar makaranta ta zaɓo ku ta turo mana ku don mu tattauna da ku.
Salamu alaikum. Da farko ina son san waye Dr. Babatunde.
Ni ne.
Ranka dai, ko za mu iya sanin wani abu da ka sani game da Ahmad Aliyu?
Dr. Aliyu? A waye bai san laifin da ya yi ba? Ai hukuma ne ta kama shi hannu dumu-dumu. Ba wanda bai san abin da ya yi ba. To, mu wanda ya zo mana da fuskan salihai kamar mutumin kirki. Kuma dama haka rayuwa yake, za a ga mutum fuskarsa ba haka zuciyarsa take ba ko? To, wannan shi ne abin da ya yi, ba mu ji daɗi ba mu ma. Dan ya nemi ya ɓata mana suna ne, a ɗauka mu ma kamar 'yan ta'addan ne baki ɗaya. Dama ko jami'an tsaro kukan faɗa ba ma yadda cewa yanzu mutanen banza za su zo da fuskar mutanen kirki don su zo su cuci jama'a su samu damar aikata laifukan da suke so. To gashi abin ya kasance haka. Abin bai mana daɗi ba, ranka daɗi.
Mun gode, Allah ya saka. Abu na biyu kuma, dan Allah ina son san wane ne Bashir Datti?
A ranka ya daɗe, gani nan.
Malam Bashir Datti, ka san mun ji bayani daga Dr. Babatunde, sannan kai ma muna ɗan buƙatar bayani daga gare ka. Me ka sani game da Dr. Ahmad Aliyu?
A ranka ya daɗe, zan faɗi saɓanin abin da shi dakta ya faɗa na game da kyawawan halayen wannan ɗan uwana. Magana ta gaskiya, Dr. Muhammad mutumin kirki ne. Domin mutum ne mutumin kirki wanda akasari ma ban taɓa samun wanda ya sa in sa da shi ba. Ko da a ce dabbar da take shigowa cikin wannan makaranta ne, inda Allah zai bata hikima da fasahar yin magana, sai dai ta faɗi kyawawan halaye na wannan ɗan uwa namu. To, wannan dai ibtila'i ne ya faru a kan shi, amma wallahi bai yi kama da mutumin da zai iya kashe kiyashi ba, balle a ce wai ran ɗan adam. Wato shi sa ranka ya daɗe, ba wai zan koya muku aikinku ba ne, sai dai ina dai ba ku shawara ne ku tsananta bincike gurin gano gaskiya. Don gaskiya wato guguwar zalunci takan yi awon gaba da wanda bai ji ba bai gani ba. Don wato in hukuma ta zuba ido ta yi halin ko in kula, wato ma'ana ta kasa fidda mutanen kirki daga halin zargi, wannan zai iya sare gwiwar wanda suke neman zama na gari tun daga ƙuruciyarsu, ballantana kuma in sun girma. Ba don komai ba, saboda suna ganin yadda makomar adalai take zama.
Haba Bashir, ga gidajen jaridu da gidan rediyo TV duk ana ta faɗan magana, kai ne zaka kare shi? Mutum ya yi wannan abu.
Shishi. Dan Allah ku yi haƙuri. Duk da na san ku iyayenmu ne, amma yanayin aiki ne samu haka. Muna buƙatar wani taimako daga gare ku gaba ɗaya. Idan Allah ya sa muna buƙatar wani information, to za mu gayyace ku zuwa ofis ɗin ko kuma ku dinga ganin mu akai.
A shirye muke da duk sanda kuke neman wani ƙarin bayani, za mu yi tattaki mu dinga zuwa ofis.
Waye mu bar abin da muke kenan?
Sai dan shi zai je.
A?
Sai dan shi zai je.
To sai an jima, eh shike. Ai ba ni a ciki. Abin da ban sani ba.
Ko ya san shi.
Harkar ba mai?
Ku dubi Allah malamai.
Halin da kika sa kanki kenan. Haba, me haka? Tun jiya muke neman ki, ba inda ba mu zaga neman ki ba, mu rasa inda za mu same ki sai a nan gurin. Me haka? Yanzu kin ma iyayen mu adalci kenan? Wannan bawan Allah shi zai aure ki. Yanzu dan girman Allah iyayen shi za su bar shi ya aure ki a cikin wannan halin? Eh? Me haka?
Gaskiya yaya, in dai haka ne. Sorry. Duk karatun da Baba Tunde yake baka ɗauka ba.
Yanzu Baba Tunde ne ya koya miki wannan rayuwar da kike ciki.
Duk abin da ba za a gan shi ba, ba za a ji ƙanshinsa ba, ba za a taɓa shi ba, to wannan abun babu shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yanzu abin da nake so da ke, ki wuce mu tafi gida.
Gaskiya kawai kashe wuta zan same ku a gida. Ah, sorry. Zan raka ku.
Thank you.
To ranka.
Ya nake lafiya. Sai mun dawo kenan.
Da lafiya, Allah ya kiyaye. Dakta, to mutsa. Wallahi ina ga maka. Yaron nan jami'in tsaro sai bibiyan mu yake. Ah? So ke tona mana asiri? Duniya ta sani? To fa mu ɗau mataki. Ka taurare mana, ka ji ni serious mana. Ah? Haka rayuwa take? To, sai ka shigo. Na office. Ai ba ta na office, na office. Ah? Da kai ne? Mutuwa kai ne?
I'm sorry, sir. Kana shigo kana waya ne.
Eh, gaskiya gaskiya.
Na so samun number wayar ka ne.
Ah. Ah, ah, ah. 0 0 9 9 4 4 6 6 7 10. Shi kenan?
Thank you.
Shi kenan.